Kuma kar ku ɗauka wai ya ƙare kenan, za ku ji kuma an sake bom, an sake sakewa akan waɗansu ma. Me yasa? Saboda ba abin da ake yi.
To fa, cikin rashin tsaro Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya fito ya yi kaca-kaca da jami'an sojojin da suka saki bom akan masu maulidi, kuma ya tona asiri akan wasu abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, wanda duk wanda ya kamata ya tsaya saurari bidiyon nan ya tsaya saurara, domin zai karu da wasu abubuwan da kuma irin martanin da ya ga sojojin da suka kai hari ga 'yan maulidi, yadda suka yi musu kisan wulakanci, inda ya bayyana cewa an kashe jarirai, an kashe iyaye, zuciya ba za ta ɗauki wannan labarin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas wannan kisan da aka yi wa 'yan maulidi ba ƙaramin wulakanci ba ne ba, kuma ba ƙaramin cin zarafi ba ne ba, domin a yanzu haka wai sojojin sun bayyana cewa ba suna sane suka saki bom din ba, ba sa sani suka saki bom din. Kowa ya ji wannan maganar dole ce akwai ayar tambaya a kai. A yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, ku saurara ku ji irin martanin da ya tura akan sojojin da suka kashe masu maulidin. Amma kafin mu saka muku cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, cikin fushi da bacin rai Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya tura zazzafan sako ga sojojin da suka kashe 'yan maulidi, kamar yadda yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku saurara.
Allah ce ku nisanci abin da ya bayyana da abin da ya ɓoye. Waɗannan bayin Allah da shekaran jiya aka je aka sake musu bom, aka karkashe ƙananan yara, abin zuciya ba za ta iya ɗauka ba. Wannan ita ce ƙasarmu, wannan ita ce ƙasarmu. Ba sau ɗaya ba aka yi kuskuren sake bom akan farar hula, ba sau biyu ba aka sake bom akan farar hula, ba sau uku ba aka sake bama-bamai akan fararen hula, kuma duka kuskure ne. Kuma kar ku ɗauka wai ya ƙare kenan, za ku ji kuma an sake bom, an sake sakewa akan waɗansu ma. Me yasa? Saboda ba abin da ake yi. Akwai wani abu da zai faru a ƙasar na ɗauki mataki a kai? Aƙalla ya kai sau huɗu ko sau biyar ana sake wa mutane bama-bamai da sunan kurakurai. To ƙasar kenan, idan mutum ya bushi iska ya je ya tare hanya ya kashe na kashewa ya tafi abunsa, kuma ta sha. Kai tun da kaga a cikin ƙasa akan iya tare janaral na soja a kashe ta sha, akwai wadda ya wuce a tare shi a kashe shi? Babu. Za a shiga gari a ƙwanƙwasa gida a ɗebi iyalan gidan a wuce a tafi da su. Su biya kuɗi a sake su, in an ga dama su biya kuɗin a kashe su. Haka ake rayuwa a ƙasar. Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya sa in aljanna ne. Allah ya musu afuwa, Allah ya musu rangwame. Ƙananan yaran da ke cikinsu Allah ya sa masu ceto.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya tura wannan zazzafan saƙon ga sojojin da suka kashe waɗannan masu maulidin, inda a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakin su akan wannan abin da ya faru. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa gaskiya ya kamata a ɗauki mataki akan waɗanda suka aikata wannan mummunan kisan, domin kuwa bai kamata a ba su da rai ba. A yanzu haka mai sauraro, kowa yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan kisan gillar da aka yi wa waɗannan mutanen 'yan maulidin a garin Kaduna, domin kuwa duk wanda ya ji labarin dole sai ya ji babu daɗi. Haka zalika dole zai ji babu daɗi akan irin kisan gillar da aka yi wa waɗannan 'yan maulidin, duba da irin yadda suke zaman lafiya a garinsu tsakaninsu da iyalansu. Kwatsam kuma sai aka hare su, aka wullo musu bama-bamai, yayi tashin karen mahaukaciya da su. A yanzu haka mai sauraro, muna fatan Allah ya ji kansu kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Amin summa amin. Kamar yadda a yanzu haka kowa da yawa shi ma yana bayyana cewa ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan waɗanda suka aikata wannan kisan kan. Amin summa amin. Muna fatan Allah ya ji kansu.
Kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.